To a labaran za a ji cewar gwamnatin Kano a shirin ƙara samar da makarantun koyon kimiyya da fasaha a nan Kano. Shugaban ƙasa Bola Tinubu ya buƙaci 'yan Najeriya da su ƙara tsahirta masa da jingine shirin su na zanga-zanga a wata mai kamawa. Majalisar Wakilai ta amince da naira 70,000 a matsayin mafi ƙarancin albashi ga ma'aikatan ƙasar nan. Sannan a ƙetare, shugabar jami'an tsaron farin kaya ta Amurka Kimberly Cheatle ta yi murabus daga kan kujerarta. Jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullah, barkanmu da almuru, da fatan ana kasancewa da Arewa Rediyo cikin ƙoshin lafiya wannan rana Talata, 17 ga watan Muharram 1446 bayan hijira tafiyayen halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam daga Makkatul Mukarrama zuwa Madina, 23 kenan ga watan Yuli na shekara 2024 miladiya. Za ku iya kasancewa tare da mu kai tsaye shafin na Facebook kan Arewa Radio 93.1. Suna na Abdulmumin Abakar Tsanyawa da zan karanta maku labaran a yanzu yanzu. Yanzu haka ɗabi'ar nan ta zubar da shara barkatai na ci gaba da damun mazauna titin Ibra zuwa kan titin Niger da ke unguwar Sabon Gari a ƙaramar hukumar Fagge a nan Kano, inda lamarin ke haddasa takura ga yanayin zirga-zirgar ababen hawa da kuma yanayin kasuwanci a wannan wuri. Mazauna yankin da kuma shaguna sun alakanta wasu masu shagunan sayar littattafai da suka fito da shara daga cikin shagunan su tare da jibge ta akan titi, wanda ko masu kwashe shara ke zubar da ita akan hanya lokacin da suke ɗibar ta. Sai da lokacin da aka tuntuɓi 'yan kasuwar, sun tabbatar da zargin da ake masu, ko da yake sun ce lamarin ya samo asali daga lalacewa da motar kwashe sharar su ta yi. Sai dai sun ce sun amince da biyan naira 20,000 a matsayin rabin kuɗin gyaran mota ga hukumar kwashe shara ta jihar Kano, saboda ta alkawarin cewa za ta kwashe wannan shara. Sai duk ƙoƙarin da wakilin mai domin jin ta baki magana da hukumar kwashe shara ta jihar Kano Adamu Yahaya bai samu nasara ba. Sai dai mai kula da kwashe shara ya tabbatar da cewar zuwa yanzu an gyara motar kwashe sharar. Gwamnatin jihar Kano ta bayyana shirinta na ƙara samar da makarantun koyon ƙere-ƙere a ƙarshen hukumar kula da makarantun kimiyya da fasaha ta jihar Kano. Babban sakataren hukumar kula da makarantun kimiyya da fasaha ta jihar Kano, Ɗahir Sale Muhammad, shine ya bayyana haka yayin da karɓi bakuncin al'ummar garin Tudun Wadaddan Kadai yayin wata ziyara da suka kai masa a ofishinsa. Ya ce gwamnatin Injiniya Abba Kabir Yusuf ta himmatu wajen ɗaukaka ilimin kimiyya da fasaha zuwa mataki na gaba a Kano. Ya ce tun bayan hawansa kan shugabancin hukumar ya gudanar da aikace-aikace na yin gyare-gyare a kan makarantun koyon kimiyya da fasaha tare da samar da kayayyakin koyo da koyarwa da kuma malamai da dai sauran ayyuka. Daga nan babban sakataren zartarwa na hukumar kula da makarantun kimiyya da fasaha ta jihar Kano, Associate Dahiru Sale Muhammad, ya ba tabbacin cewar karamar hukumar Tudun Wada za ta kasance a san gaba cikin jerin wuraren da za su amfana da ƙarin makarantu nan ba da jimawa ba. Shugaban ƙasa Bola Tinubu ya shirya ƙaddamar da sabuwar cibiyar kula da harkokin yaƙi da damfarar intanet a rundunar sanda da ke Abuja. Wata sanarwa da aka fitar ranar Talata da ke ɗauke da sa hannun kakakin rundunar 'yan sanda na ƙasa SCP a Olumuyiwa Adejobi ya ce za a ƙaddamar da cibiyar ne ranar Larabar nan a gobe kenan. Nan kuma shugaban ƙasa Bola Tinubu ya roƙi Najeriya da su jingine shirin su na zanga-zanga da aka shirya yi daga wata mai kamawa. Ministan yaɗa labarai Muhammad Idris ne ya bayyana haka yayin taɗa su da manema labarai na fadar shugaban ƙasa jim kaɗan bayan gana wasu da shugaban ƙasa Bola Tinubu a wannan rana. Ministan ya ce Tinubu ya buƙaci waɗanda suka shirya zanga-zanga da su janye shirin nasu tare da dakon irin matakin da shugaban ƙasar zai ɗauka kan kokensu. Yana mai cewar shugaban ƙasar ya ce bai ga buƙatar yin wata zanga-zanga a halin yanzu ba. Zanga-zangar dai yana da manufar kokawa kan kuncin rayuwa da 'yan Najeriya ke ciki, wanda yanzu haka ake ci gaba da yayata maganar a shafukan sada zumunta, inda za a yi zanga-zangar a faɗin jihohin ƙasar nan cikin sa da Abuja ban birnin tarayya, kamar yadda rahotanni ke bayyanawa. To hakan na zuwa ne yayin ɗan takarar shugaban ƙasa zaɓen da ya gabata jam'iyyar PDP Atiku Abubakar ya nuna goyon bayansa ga zanga-zangar da ake shirin yi a faɗin ƙasa.
A wata sanarwa da aka fitar a yau, Atiku ya ciki gwamnatin shugaban ƙasa Bola Tinubu kan yunƙurin yin ƙarfa-ƙarfa kan masu zanga-zanga. Ya ce 'yan Najeriya, cikin sa da magoya bayan shugaban ƙasa Bola Tinubu da 'yan jam'iyyar APC mai mulkin ƙasa, na fama da yunwa da baƙin ciki tare da rashin samun ƙwarin gwiwa kan tsare-tsaren gwamnatinsa. Ya yi gargaɗin cewa duk wani yunƙuri na murƙushe masu zanga-zanga, hakan zai kasance abin da ya ci karo da kundin tsarin mulki da kuma cin fuska ga tsarin demokuraɗiyyar ƙasa. To, ƙungiyar kare haƙƙin ɗan adam ta Amnesty International ta gargaɗi gwamnatin tarayya kan yin duk wani barazana ga masu shirin zanga-zanga, ta nuna damuwa kan yanayin tsadar rayuwa da kuma yunwa da ake ciki a ƙasar nan. A wani saƙo da ta wallafa a shafinta na X, ƙungiyar ta mayar da martani kan kalaman da hadimin shugaban ƙasa Olusegun Dada ya yi na gargaɗin cewar yin zanga-zangar lumana ta saɓa wa doka. Dada ya zargin cewar masu fakewa da sunan yin zanga-zanga domin wargaza ƙasar nan za su game da za su ɗanɗana kuɗar su. To sai dai a martanin da Amnesty International ta yi, ta ce 'yan Najeriya suna da 'yancin zanga-zanga. To hakan na zuwa ne yayin da Peter Obi ya ba da ko kuma ya nemi mai bawa shugaban ƙasa shawara kan harkokin sadarwa Bayo Onanuga da ya gaggauta janye wani zargi da ya akan sa ba tare da ɓata lokaci ba, ko kuma ya maka shi gaban kotu. Idan ba manta ba, na 20 ga watan Yunin da muke ciki ne mai bawa shugaban ƙasar shawara kan harkokin sadarwa Bayo Onanuga ya yi zargin cewa waɗanda ke shirin shirya zanga-zanga a ƙasar nan masu goyon bayan Peter Obi ne, kuma duk wani abu da zai faru kamata a ɗora alhakin kan Peter Obi da yawa jam'iyyar Labour takarar shugaban ƙasa zaɓen da ya gabata. To sai dai a wani sako da ɗan takarar shugaban ƙasa zaɓen da ya gabata wallafa a shafin sa na X, ya buƙaci hadimin shugaban ƙasar da ya gaggawa janye wannan zargi ko kuma ya maka shi gaban kotu tare da neman a biya shi tsabar kuɗi naira biliyan 5 saboda ɓata masa suna da ya yi. Tsohon mataimakin shugaban ƙasa Atiku Abubakar ya tofa albarkacin bakinsa kan takaddamar da ke tsakanin matatar mai ta Dangote da hukumar kula da harkokin albarkatun man fetur ta Najeriya. Tsohon mataimakin shugaban ƙasar ya ce babu mai saka hannun jari da zai aminta da ƙasar da ke ƙasƙantar da muhimman ɓangarori da ke ƙasa. Shugaban jam'iyyar hamayyar ta cikin wani saƙo ko kuma jagoran ta kenan a wani saƙo da wallafa a shafinsa na Facebook, ya bayyana cewa samun matatar babba yana da matuƙar amfani ga buƙatun ɓangaren makamashi na Najeriya da kuma ɗora tattalin arzikin ƙasa. Idan za a tunawa da Aliko Dangote a baya bayan nan ya bayyana yadda su mutane ke ƙoƙarin daƙile yunƙurinsa kan maganarsa ta fara tace ɗanyen mai kenan a matatar man sa da ke Lagos. To shi kuwa shugaban kamfanin mai na ƙasa Mele Kyari ya ce ba shi da wata matata ta ƙashin kansa da ke aikin tace mai a ƙasar Malta. Kyari na mai da martani ne kan ikirarin da aka yi na cewa wasu ma'aikatan kamfanin mai na ƙasa na da kamfanin mai a ƙasar Malta da ke tsakiyar tekun Mediterranean. Jawabin da gabatar a jiya majalisar wakilai, Dangote ya ce wasu daga cikin jami'an kamfanin na ƙasa da kuma 'yan kasuwar mai sun buɗe matatar mai a can ƙasar Malta da ke nahiyar Turai. Attajirin ɗan kasuwar ya ce an san wuraren da matatun man suke a wannan ƙasa. To sai dai kuma shugaban kamfanin man na ƙasa Mele Kyari ya buƙaci Dangote da ya bayyana suna mutanen da suka mallaki matatun man a can ƙasar Malta da kamar yadda ya ikirari. To a wani ɓangaren kuma, majalisar wakilai ta buƙaci shugaban ƙasa Bola Tinubu ya dakatar da shugaban hukumar kula da haƙo albarkatun mai ta ƙasa Faruk Ahmad daga kan kujerarsa. Kiran ya biyo bayan kalaman da shugaban hukumar ya akan ingancin man da matatar mai ta Dangote ke tacewa. 'Yan majalisar sun buƙaci a dakatar da Faruk Ahmad daga kan shugabancin hukumar zuwa lokacin da za a kammala bincike akan wannan hukuma. Dan majalisa Esosa Iyayi wanda ya gabatar da ƙudurin ya ce shugaban hukumar ya yi ƙarin cewa man dizal da matatar man Dangote ke tacewa bai kai ingancin wanda ake shigo da shi a Najeriya ba. Daga dambarwar da ke tsakanin Dangote da kuma jagoran kamfanin mai na ƙasa, bara mu sake leƙawa majalisar wakilai, inda ta amince da ƙudurin sauya doka albashi mafi ƙanƙanta zuwa naira 70,000 bayan shugaban ƙasa ya amince da buƙatar haka, ya aiwatar da buƙatar haka kenan a yau Talata. Majalisar ta amince da ƙudurin ne da ke neman tabbatar da ƙarin albashi mafi ƙanƙanta daga naira 30,000 zuwa naira 70,000 bayan tsallake karatu na biyu da na uku ba ta da ɓata lokaci ba. Rahotanni sun bayyana cewa ƙudurin da shugaban ƙasar ya aike wa majalisar ya ƙunshi hadda buƙatar neman son shekarun ƙarin albashi daga shekara 5 zuwa 3. A wani saƙo da kakakin majalisar Tajuddin Abbas ya karanta don majalisar na wannan rana.
Shugaban ƙasa Bola Tinubu ya buƙaci majalisar ta amince dokar ba ta da ɓata lokaci ba domin tabbatar da ganin aiwatar da shi don amfanin ma'aikata a Najeriya baki ɗayansu. Ta wani ɓangaren na labaran ƙasa da ƙetare, majalisar wakilai ta amince da ƙudurin gyaran dokar kasafin kuɗin bana na kimanin naira triliyan 35 da biliyan 5 a makon triliyan 28 da biliyan 700 da aka fara amincewa da shi a matsayin kasafin kuɗin Najeriya a bana. Neman yi wa kasafin kuɗin gyara na ƙunshe ne cikin wata wasiƙa da shugaban ƙasa Bola Tinubu ya yi wa zauren majalisar dokokin ƙasa da ita, inda ya nemi a yi wa kasafin kuɗin ƙarin naira triliyan 6 da biliyan 2. Bugu da gari, majalisar wakilan ta amince da ƙudurin dokar mafi ƙarancin albashi naira 70,000 kamar da ita majalisar dattawa ta amince da shi. Idan ba manta ba, Larabar makon jiya ce shugaban ƙasa Bola Tinubu ya nemi zauren majalisar dattijai da ta yi dokar kuɗi ta shekarar 2023 gyaran fuska don ba damar yin ƙarin naira tiriliyan 6 da biliyan 2 a cikin kasafin kuɗin bana. Nan gaba kaɗan za a da wani ɗan majalisar wakilai a ko kuma sanata nema jam'iyyar Labour ya koma jam'iyyar APC. Sai dai kafin nan, shugaban majalisar dattawa Godswill Akpabio ya nemi afuwar sanata mai wakiltar Kogi ta Tsakiya Natasha Akpoti kan kalaman da ya kanta da alakanta ta da gidan rawa, yayin da ya bayyana cewar ba kamar ko ina ba ne, domin ko majalisar sai an ba da izini ake yin magana. Akpabio ya faɗa Natasha zama majalisar a makon da ya gabata cewa majalisar ba gidan rawa ba ce, saboda haka dole sai an ba ta dama kafin ta magana. Sai da 'yan Najeriya na ta yin suka akan kalaman da shi Godswill Akpabio ya yi yayin majalisar da aka yau. Akpabio, wanda ya jagoranci zaman, ya nemi afuwarta, inda ya ce ba zai taɓa ƙasƙantar da mace ba da gangan, kuma ya faɗa haka ne ba da niyyar zargin ko kuma ba da niyyar aibata Sanata Natasha Akpoti ba. A ɓangaren siyasa da sha'anin zaɓe kuwa, ɗan majalisar dattawa da ke wakiltar mazaɓar Imo ta Gabas Ezenwa Onyewuchi ya fita daga jam'iyyar ta Labour zuwa jam'iyyar APC. Shugaban masu rinjaye a zauren majalisar dattijai Opeyemi Bamidele shine sar da ficewar ɗan majalisar daga cikin jam'iyyar yayin zaman su na wannan rana. A wani ci gaban kuma, ɗan majalisar wakilai na jam'iyyar ADC Salman Idris ya yi sauyin sheƙa zuwa jam'iyyar APC. Dan majalisar da ke wakiltar mazaɓar Kabba Bono Ijomo ya sadda matakin ne cikin wata wasiƙa da kakin majalisar Tajuddin Abbas ya karanta a wannan rana. Daga Abuja bara mu dawo Kanon Dabo, inda gazawar da hukumar EFCC ta na gabatar da shaidu gaban babbar kotun jihar Kano ya kawo tsaiko kan ci gaba da zargin shari'ar take haƙƙin ɗan adam da jagoran jam'iyyar NPP na ƙasa Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso da wasu mutane bakwai suka shigar gaban kotun. Masu ƙarar sun haɗa da jam'iyyar NPP, sai Dr. Ajuji Ahmad da Dipo Olayanku, sai Ahmad Balewa da Chief Clement Anele, sai Lady Folashade Aliyu da Injiniya Buba Galadima, sai Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso, yayin da ake ƙarar hukumar EFCC a wannan shari'a. Yayin da aka gabatar da shari'a gaban alkali a yau, lauyan masu ƙarar Robert On ya faɗa wa kotun cewar sun shirya tsaf da fara zaman wannan shari'a. Ya buƙaci kotun da ta yi watsi da buƙatar da lauyan waɗanda ake ƙara na neman ɗage zaman kotun da suka yi saboda idan na rashin gabatar da shaidunsu. Wata babbar kotun tarayya da ke zamanta Abuja ta kori ƙarar da iyalan marigayi shugaban ƙasa na mulkin soja Janar Sani Abacha suka kai gwamnatin tarayya gaban kotun. Su shigar da ƙarar ne domin ƙalubalantar matakin da gwamnatin tarayya ta ɗauka na soke masu ɗaya daga cikin takardar mallakar wani gida da ke yankin Maitama a Abuja. Yayin da yake yanke hukuncin, mai shari'a Peter Lifu ya kori ƙarar saboda baya da hurumi a kanta da sauran wasu dalilai. Ta shekarar 2015 na aka shigar da wannan ƙara, wanda kuma shekara 9 kenan da suka gabata, inda iyalan marigayi shugaban ƙasar suka kai ƙarar gwamnatin tarayya bisa ƙwace masu rukunin wasu gidaje da ke yankin Osara Maitama da ke Abuja. A ɓangaren tsaro ko, ban sufetan 'yan sandan Najeriya Kayode Egbetokun ya ce an samu raguwa aikata laifuka a faɗin ƙasar na 'yan watannin nan sakamakon dabarun da 'yan sandan ta ƙasa ta bullo da su. Ya bayyana cewa manyan laifukan sun ragu zuwa 416 a watan da ya gabata idan aka kwatanta da 734 da aka sama watan Mayu da kuma 530 a watan Yunin bana. Egbetokun, wanda ya magana yan ganawa da kwamishinonin 'yan sanda a yau Talata Abuja.
Ya yaba jami'an dar bisa ga jajircewar su don aiwatar da sabbin dabarun da ta bullo da su. Egbetokun ya ƙara da cewa yaƙi da manyan laifuka watan da ya gabata don 'yan sanda ta kama jimillar mutane 1,284 a faɗin Najeriya, kuma ke ci gaba da yi masu tuhuma yanzu haka. Da shugabancin kwalejin kimiyya da fasaha ta Ede da ke jihar Osun ya sar da korar ɗalibai 27 biyo bayan zargin su da zanga-zanga a harabar makarantar wanda ya sanadiyar lalata kadori masu yawan gaske. Rahotanni sun bayyana cewa wasu ɗaliban kwalejin sun gwada zanga-zanga wadda ba ta lumana ba a kwalejin kenan na Alhamis 9 ga watan Mayun shekarar da muke ciki. Ɗaliban sun ce ba su daɗi da jami'an hukumar EFCC suka tsare wasu daga cikinsu ba a yankin Owode a na da ke kusa da Ede a yayin wani sumame da suka kai. Ko da aka tuntuɓi mai magana da yawun kwalejin kenan Sola Lawal domin yin tsokaci game da wannan zanga-zanga, ya ce shugabancin kwalejin zai yi bincike ta da bayyana masababin gudanar da ita. Ƙarfe 7:15 a ƙaramar hukumar Tsanyawa da kuma Tudun Wada a nan jihar Kano. Shida kenan da mintuna 15 agogon GMT da Ghana. Labaran ƙasa da na ƙetare ake sha kai tsaye daga nan Arewa Rediyo mita 93.1 zangon FM. Za ku iya bibiyar mu a shafukan sada zumunta na Facebook da kuma Instagram kan Arewa Rediyo 93.1.